Malam, ko ya halasta ran Juma'a mu raba lokutan zuwa sallar Juma'a mu don kar kasuwancinmu ya tsaya? An kira sallah, malam, a tsaya kawai. Dan wannan lokacin fa bai fi awa 1 ba, da tsan da can ɗin duk tsakanin baya wuce awa 1. Wato kenan sai ku je nan masallacin da suke sallah ƙarfe 1, da masu yi 12 zuwa 1, da masu yi 1:30, da masu yi 2. Saboda haka wannan sai su bakkanti a buɗe su ci gaba da kasuwanci lokacin da kuma ana sallah a wani guri. Saboda su a lokacin su ba za su yi sallah ba, su kuma sai su tafi su yi sallah a can. Sai ku kuma ku dawo lokacin kun taso daga wannan sallah masu yi 12:30 zuwa 1, sai ku karɓi kasuwancin, su kuma sai su tafi masu yi ƙarfe 2. Kun ga kenan ana sallar Juma'a kuna kasuwanci. A sallar Juma'a farko kun yi kasuwanci, a sallar Juma'a ta biyu kun yi kasuwanci. Da haka ku ga baki ɗaya laifin kuma ya zama guda biyu.
To.
To da ana sallar Juma'a farko, ai ba ci aka yi ku je ka ku je. Ai wanda baya zuwa Juma'a ma yana rufe kantin. Iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Yanzu kamar mace da yaro waɗanda su ba sai sun je Juma'a dole ba, amma kuma ai su ma dole su tsaye da kasuwancin. Allah so yake a tsaye da kasuwancin, a nuna masa cewa lahira ake so yanzu. Duk fasatin nan gaba ɗaya kullum awa 24 ba inda Allah ya ce ka tsaye da kasuwanci ko dare ko rana. Sai ranar Juma'a akramakallah ku kasa haƙurin awa ɗaya. A ba ka yi haƙuri akramakallah, a yi haƙuri a je a yi sallan nan. Eh,